Sunana Amir M Sharif, mawaƙi kuma jarumi a cikin masana'antar Kannywood. Zan yi kira da kuma jan hankali ga al'umma akan wannan musifa, bala'i da ya shigo ƙasarmu da kuma sauran ƙasashen musulmi da ma duniya baki ɗaya kai, wato coronavirus COVID-19. Gaskiya jama'a, dole mu tashi mu kare kanmu daga wannan musifa, mu nemi magani ko mu nemi mafita. Babban mafita ita ce mu koma ga Allah, mu daina aikata dukkan wasu miyagun zunubai da muke aikatawa. Dole sai mun kiyaye, Allah zai kiyaye mu. Sai mun tsare, Allah zai tsare mu. Ya ku yan uwana musulmi da kuma al'ummar duniya baki ɗaya, mu san me muke yi. Wannan cuta ba abu wasa bace ba, kuma coronavirus gaskiya ce, kuma tabbas akwai ta, kuma tana kisa fiye da yadda kuke tunani. Ya kamata mu san me muke yi jama'a. Dan Allah mu kasance masu tsaftace kanmu da kuma wanke hannayenmu a kowane lokaci. Mu zama masu kula da kanmu ko mu zama masu kula da dukkan iyalanmu baki ɗaya. Allah ya kare mu da kare su kuma ya tsare mu da tsarewarsa. Coronavirus, coronavirus gaskiya ce al'umma. Mu kiyaye, Allah ya kiyaye mu. Allah kuma ya kiyaye mu da kiyayewarsa, ya kare mu da karewarsa, kuma ya tsare mu da tsarewarsa. Alfarmar fiye halitta Annabi Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Salamu alaikum Anti Koro, ina yini? Anti Koro, ya aiki? Anti Koro, muna nan muna ganin ayyukan ki da kika yi marasa unhwani corona. Haba Anti Koro, girma kin ga ce kina so, to shugabanni ma sun baki ƙarshen girma kenan. Cikin Najeriya an baki. China an baki, Italy an baki, American an baki. Shin an ba takarar shugaban ƙasa kika so ban mina na kika so in na gwamnoni ne duk sun koma gida. In kuma kasuwa kika so ki
Tashar mata YouTube mun zuwa da sabon sauyi gare ku masoya. DZ Hausa TV ta kuce. DZ Hausa TV.
Assalamu alaikum ‘yan uwa da abokan arziki da masoya. Da farko dai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, la hawla wala quwwata illa billah aliyyil azim. Allah kai mana maganin masifa. Allah ka raba ba da wahala. To, na farko dai jama'a, abinda nake so in ba mu shawara, mu kama Allah, mu kama Allah, mu kama Allah. Ba wanda ya isa ya ɗora maka lalura sai Allah. Mutum bai isa ya ɗora maka ba. To, wannan abu da ya taso dai da ya zo, wato wannan cuta da ta ɓunguro ta taho, wato ita ce mai suna coronavirus. To jama'a, abu ya sa gaba ɗaya an shiga wata rayuwa, an ruɗe, an ruɗe gaba ɗaya. Kusan ma yawanci al'umma duk mun manta da Allah. Yawwa, wasu irin kalmomi wanda ba su dace ba. Shi kuwa musulmi abin da ake so ya zama mai imani da kuma sanin ƙaddara. Ciwo Allah ne mai ɗora shi kuma shine mai yaye shi, ko ba haka ba ne? Kuma Allah baya ɗora wa bawansa abin da ba zai iya ba. Mu cire kanmu daga wani ƙirƙire-ƙirƙiren da Yahudawa suka yi wa mutane, wanda dama hakan suke so, don mutane musulmai su ga musulmai dai sun shiga wani hali. To Allah ba zai taɓa ba su wannan sa'a ba. Allah ba zai ba su sa'a ba, daraja Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abin da nake ƙara jan ƴan uwa, dan Allah dan Annabi mu kama Allah, mu dinga yawaita istighfar da salatin Annabi, mu dinga yawan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To daraja Annabi ba abin da zai faru da mutum, ba coronavirus ba, in ma corona ƙurunƙus ne, wallahi ba abin da zai faru da mutum. Dan ni har yanzu ni ban taɓa tunanin wannan ciwon zai faru da ni ba, saboda na riga na fawwala wa Allah komai. Wannan ni ban sa shi a cikin zuciyata ba. Kuma kowaye na gani sai na miƙa masa hannu mun yi musabaha, sai dai in shi ne ba zai miƙo mun ba. Amma ba abin da, saboda na riga kowaye na gani, in dai na musulmi, wallahi sai na miƙa masa hannu. Kuma Kuma ko masallaci ne ko wani, ba abin da ya dame ni da wani wai fargabar wai a'a kan wani ya raɓe ni ko in dinga wani sa kaina takunkumi a hanci sai ka ce wata kura. Wallahi ba zan yi, ban ɗauka wa kaina wannan tsarin ba, saboda na san Allah shine mai ɗorawa kuma shine mai yayewa. Kuma mu Allah ba zai shigo mana da wannan cutar wannan yankin namu na arewacin Najeriya ba insha Allah. Duk wani ma mai ƙirƙiro ta ma dai mai fatan a'a ya faru da wannan ko ya faru da wannan, mu daina, mu daina wa junan mu fatan masifa. Mutane duk mun ruɗe gaba ɗaya. Kusan wasu ma da nake zaune da su, wani ya faɗi wata kalma ma akan wannan abin sai ka gani gaba ɗaya ma ba daɗi. To dan Allah dan Annabi mu kama Allah, mu kama Allah, mu kama Allah, mu yawaita istighfar da salatin Annabi da kuma inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ba abin da zai faru da mu, ba abin da zai faru da mu. Allah shine mai tsarewa kuma ya riga ya tsare mu. Saboda haka wannan masifa da ta shigo, wannan Yahudawan suka ƙirƙiro ta, can su je kansu za ta ƙare. Mu ce. Saboda haka ba abin da zai faru da mu, darajar Annabi Muhammadu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƴan uwa mu kama Allah, ƴan uwa mu kama Allah, ƴan uwa mu kama Allah, mu yawaita istighfar da salatin Annabi da kuma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda haka wallahi insha faru da mu. Masallacin Juma'a ba zan fasa zuwa ba, masallaci na ina ne ba in na ganka masabaha miƙa ma hannu, ba abin da ya dame ni, ba ƙyama, ba abin da zai faru da mu insha Allah, darajar Annabi. Allah ya mana maganin masifa da take. Abin da nake so da Allah ya ƙara jan hankalin mutane, dan Allah abin da nake so, mu cire hassada da baƙin ciki da ƙyashi da hiyana a cikin zuciya. To duk kusan abin da yake jaza mana masifa kenan a rayuwar nan da muke ciki. Ina baƙin cikin wannan ɗan uwana, wannan na baƙin cikin wannan, a'a bana fata kullum, a'a ina fatan masifa ta samu wannan, kuma wai ɗan uwanka musulmi fa kenan. Ta yaya za a yi mu ga daidai? Magana ganin daidai ai ba mu bi wannan turbar ba. Mu ne baƙin ciki, mu ne hassada, mu ne munafurci, komai dai duk abin da Allah ya hana, Annabi ya ce shi babu kyau, shi muke yi. To dan Allah dan Annabi jama'a mu gyara halayyar mu. Idan muka gyara halayyar mu to za mu ga gyara. Idan kuma a haka za mu ɗore, to wallahi tallahi za mu fuskanci matsaloli. Mun dinga ganin su ma kenan, da mu fara ganin komai ba ma tukunna. Yawan zage-zage kuma da muke cewa wai ko shugabanninmu ne suke ɗora mana menene da sauransu, halinmu ne yake jawo mana. Amma sai mu fake mu dinga cewa shugaba ne ya ɗora mana, a'a ko waye ya ɗora mana can. Kai kuma baka duba irin abin da kake aikatawa, sai ka dinga ɗora wani, ka dinga cewa shi ya ɗora maka. To shi yasa Allah ma sai ya ƙyale mu mu je da muke ɗora musu, muke cewa su suke mana. Duk mun riga mun manta da wannan, ba ma duba abin da muke, ko kuma a'a mutum, to dan Allah da Annabi mutum ya san yana da wani abu ma ko hiyana a cikin zuciyarsa, duk wani abu mai kyau, to ka farga ka koma ga Allah ka daina. Ni dai ina ƙara jan hankalinmu, ƴan uwana musulmai, ina ƙara jan hankalinmu dan Allah dan Annabi, duk wani abin da ya zamanto ba shi da kyau wanda aka ce Allah ya hana shi, Allah ya hana shi, Allah ya hana shi, to mu yi ƙoƙarin mu kiyaye wannan abun. Allah ya ba mu iko, Ubangiji kuma Allah ka shirye mu gabaki ɗayan mu dukkanin kulluhum musulmi. Allah ya sa mu yi ƙarshe mai kyau, wanda suka mutu Allah ya ji kansu, mu kuma ta mu ta zo Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya sada mu da rahamarsa. Allah ya tashe mu a sahun ma'aiki Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu dace.
Assalamu alaikum yan uwa da abokan arziki. Ina ƙara sanar da ku wannan magana cholera virus da ake yi is fake. An ce ya shigo Najeriya, ya shigo Niger, ya shiga ina ne dai, so ƙarya ne. Da Allah ku ɗan ban aran hankalin ku minti kaɗan. Akwai abin da zan yi posting, ku tsaya ku tunani da hankalinku, ku ji me ake faɗa, ku ji me gaskiyar al'amari. Dan Allah dan Annabi hankalinku ya kwanta. Mu Allah ya riga ya roƙa mana kuma Allah zai ci gaba da tsare mu.